Haƙiƙa soyayya sinadari ce mahaɗi ga dukkan mai rayuwa. Haka zalika ita ce fitilar da ke haskaka zukata fiye da hasken lantarki. Soyayya ita ce sinadarin da ke sanyaya zuciya fiye da sanyin ƙanƙara. Haka zalika ita ke ƙarfafa zuciyar mai yinta ko da kuwa ya kasance mai rauni. Kana tana zama musabbabin wanzuwar farin ciki mai ɗorewa. Sannan a sanadinta ne kowace halitta ke yaɗuwa zuwa wani adadi mara ƙididdiguwa. Haka zalika ita ce asalin wanzuwar karkara da ma birane baki ɗaya. A sanadinta bawa kan samu rigar 'yanci. Sannan kuma a sanadinta ne basarake kan iya zamowa bawa. Haka zalika a sanadinta ne mutum ko aljan kan sadaukar da rayuwarsa domin dai samun abin da yake muradi. So wani halitta ne mai ƙarfi wanda ke ruruwa a cikin zuciya tamkar wutar daji. A sanadin shi ne idanuwa ke ambaliyar ruwan hawaye. Haka zalika a sanadin shi ne zuciyoyi ke ƙuna, ƙunar da tafi ta garwashi. Sannan a sanadinta ne sunan Laila da Majnun ya shahara faɗin duniya. Kana soyayya ce halittar da ke gajiyar da manazarta wajen ƙididdige haƙiƙanin faɗinta. Soyayya tamkar wani rami ne mai sauƙin shiga, ƙoƙarin fitowa kuwa ke azabtar da duk wanda ya afka cikinsa. Na gane hakan ne a sanadin kamuwa da soyayyarki. Sannan ban yi zaton a sanadin ki zan zubar da zafafan hawaye ba. A karon fari na yi zaton ni na fi kowa dace a bigiren soyayya. Domin kuwa kalamanki na ɗauke da saƙonni irin wanda ke faranta zuciyata. Kin yi wa kalamanki ado da ƙarya domin dai ki cimma burinki. Allah sarki soyayya.